Ɗaya daga cikinsu, jagororinsu, shugabansu, Abdullahi bin Ubay bin Salul, ya ce la in raja'ana ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azz minha al-adhal. Ya ce idan mun koma Madina, manyan gari, 'yan gari, masu darajar gari da su fidda ƙasƙantattun gari. Yana nufin manzon Allah da sahabbansa. Wani guri za ku ji suna cewa qul huwa udhun.
ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن.
Suka ce haka yake shi, komai ka gaya mishi bayi da lissafi, sai ya ji ya ɗauka. Ba irin cutarwa da musu dako suke yi su ga musulmai a cikin ni'yansu. Idan ta ɓaci sun samu abin magana. Shi yasa yana daga cikin abin da za ka tilasta wa kanka son Allah da manzon Allah da ƙaunar addinin musulunci. Karka yadda ka ji wani abu na al'amarin addini yana baka haushi. Karka yadda. Ka zan mai kishin addininka, mai son addininka, mai son nasara na addininka, mai jin ciwo kaga wani abu na cutarwa ya taɓa maka addininka. Sifa ce ta munafurci, ƙin addini ko ƙin masu addini. Mun karanta ayoyi, idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai fita, su zuga mutane su ce kar ya bi su. Idan aka yi yaƙi, aka yi galaba akan musulmai, su yi murna. Idan musulmai suka yi nasara, baƙin ciki ya dame su. To haka Allah ya yi ta fallasa al'amarinsu ɗaya bayan ɗaya. Haka Allah ya yi ta fallasa al'amarinsu, ya yi Allah wadare da su, ya kuma nesanta su da rahamarsa. Ba mafi girman uquba da Allah zai ma bawa kamar Allah ya fita harkar mutum. Eh, kamar Allah ya fita harkar mutum. Yana daga cikin laifuffukan da in bawa ya samu kansa a cikinsu Allah kan yanke alaƙa da shi, shine munafurci. Ba jiya muka karanta ayan ba? Allah ya ce manzon Allah ya gaya musu, lan takhruju ma'iya abadan. Allah ya ce ka gaya musu har abada ba za ku sake fita da ni ba. Malam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mutum ya ce mishi da ni da kai har abada, ai mutum ai ya gama asara. Har abada Allah ya ce ga musu. Kuma duk wanda ya mutu a cikin su, Allah ce la tusalli ala ahadin minhum mata abada.
لا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون.
Allah ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan. Allah ya ce har abada kar ka sake sallah ma wani da ya mutu a cikin su. Wala taqum ala qabrihi, kar ka sake tsayuwa akan kabarin su. Kaga munafirci ai yayi tsada, yayi tsada. To duk waɗannan sanda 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 da gaske ne. Yanzu kaga kawai siffantuwa da addini da zaka yi, kawai kai mai addini ne, ire-iren su wani haushin ka yake ji. Baka barar mishi ba, ba abin da ya haɗa ka da shi. Wallahi inda za a tambaye ka sunansa ba baka san sunansa ba, amma wannan dai addinin nan wallahi haushin ka yake ji, haushin ka yake ji, haushin ka yake ji akan addini. To kar ka yadda da wannan. Duk lokacin da ka ji wani abu da ya shafi musulunci yana taɓa maka rai, yana baka haushi, ka binciki imaninka, ka binciki imaninka. Idan wani ne ya mishi laifi, gemun sannan, to me kawo gemu?
Me ya kawo gemu? Haka ne ko ba haka ba? Gemu yana sata ne? Gemu yana zina ne? Wanda ya yi abun da ba daidai ba, a soke shi ya yi ba daidai ba, amma me ya shafi gemunsa? To in zai soki gemun, in sha Allahu ka lura za ka samu shi bayi da gemu. Dama haushin gemu yake ji. Eh, dama haushin gemu yake ji. Eh. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Ahlus sunna sun daidaita tun daga kan Sayyidina Abubakar har a naɗe ƙasa, kowa zai daidai, kowa zai kuskure. Mai gemu zai daidai, zai kuskure. Mai ɗagaggen wando zai daidai, zai kuskure. Saboda haka idan ya yi ba daidai ba, ba gemunsa ne ya ce mishi ya ba daidai ba. Jama'a mun fahimta? To amma in yana jin haushin wannan sifar, to ta kan sifar zai je ya huce. Jama'a mun fahimta? To duk wata sifa irin waɗannan ka dinga nisanta kanka da su. Duk abin da kai ko ba da kai ba, to kar ka soki mai matuƙar addini yayi. Matukar addini yayi. Jama'a mun fahimta? To Allah ya ce wala ya'lamanna Allahu alladhina amanu. Allah zai bayyanar da masu imani, zai yi jarrabawa. Wala ya'lamanna almunafiqin, kuma zai bayyanar da munafikai. Allah ya sa mu dace. Shi yasa da yawa har malaman addini da yawa sukan dan ba da wannan kofan wa masu irin wannan sukan. Da yawansu kuma sukan ɗauka waɗannan masu sukan suna tare da su ne. Jama'a kun fahimta? Ɗan siyasa sai ya zo majalisin malami ko kuma ya zo inda malami yake, sai ya ɓarke da sukan masu addini. To shi kuma malamin sai ya ɗauka ai kamar ana sukan waɗanda suke da saɓani ne da su. Jama'a mun fahimta? A'a, su ma in ya je gun su kai ma zai soke ka. A kar ka yadda, kar ka yadda, kar ka yadda. Jama'a mun gane? Ku lura duk inda 'yan siyasa, galibinsu, ba duka ba, galibinsu duk inda suka samu wata ɗan ƙofa da sun fara zagin malaman addini. Haka ne. To buɗa musu ake. Wallahi baka isa a inda nake ka soki addini ko sifar masu addini, wallahi ko kanka ya taɓa sama sai na mayar maka da martani a gurin. Wallahi ƙarya ne. Da yawa, da yawa irin wannan taro-taron, wallahi dalilin da yasa bana zuwa kenan. Don kar, domin wallahi in ka yi suka, wallahi ko ba a ban daman magana ba sai na yana mayar da martani. Amma ƙarya ne, kai baka ga constituency ku na 'yan siyasa wadda kuka kashe al'umma, kuka nakasa ta, kuka sace dukiyar al'umma, kai baka ga abun zagi a cikin ku ba sai a cikin malamai? Sai a cikin malamai. In zagi ne ka bar su su zagi junansu. Amma dai kai da wannan kazanta a jikinka, to haka sai ya buɗa a yi ta zagin malamai. Eh, wani malami na ji yana cewa wani ɗan siyasa ya gaya mishi su malam wani kwaɗayayyu ne, shi ya ɗauka su ɗin ba a zagin su ne. A'a.
Allahu Akbar.
Wallahi 'yan siyasa ɗaiɗaiku ne man rahimallah wadda ba sa jin haushin malamai. Wallahi ɗaiɗaiku ne. Da yawa jawo su da suke a siyasa su wallahi don su cutar da su ne. Saboda ka in ka ji wani ɗan siyasa yana ce maka su malam wane kwaɗayayyu ne, 'yan duniya ne, wallahi in ya gusa su ma suka zo gunsa zai ce kuma 'yan duniya ne, kuma kwaɗayayyu ne. Haka ne, haka ne. Kar ka buɗe ƙofa wai a soki addini. In mutum ya yi ba daidai ba, dole addini raddi asali ne a musulunci.
Allahu Akbar. Allahu
Amma kar ka buɗa ma wani haka kawai ya zo ya dinga cin mutuncin addini ko ya dinga cin mutuncin malamai. Haka ne. Allah ya samu dace.